Jiya Lahadi sojojin Sudan sun sake mayar da hambararren Firaminista Abdullah Hamdok domin ya jagoranci gwamnatin farar hula ta masu fafutuka bayan shafa makonni ana kazamar zanga-zanga da ta janyo asarar rayuka sakamakon hamɓarar da shi. Hukumomin ƙasar Tunisia sun faɗa jiya Lahadi cewa sun kama bakin haure sama da 200 da suka yi ƙoƙarin isa gabar tekun Italiya. Jiya Lahadi babban masanin cututtuka masu yaɗuwa na Amurka ya buƙaci miliyoyin Amurkawa da suka karɓi allurar rigakafin COVID-19 da su karɓi ƙarin wata allurar domin inganta lafiyarsu.
Kanun labaran kenan. Likitocin da ke tiyatar zuciya a Najeriya sun ce ƙarancin cibiyoyin tiyatar zuciyar na yin babbar barazana ga rayukan masu cutar zuciya a ƙasar.
Tiyata a zuciya ba Najeriya ba, ko ina a cikin duniya ana buƙatar mutane waɗanda suka kware ƙwarai da gaske, kuma wannan ba aiki ne na mutum guda ba. Dole kowa ya kasance yana da nashi role da yake playing.
Matasa a ƙasar Kamaru sun bayyana gamsuwa da yadda gwamnati take bawa Hausawa mukaman siyasa da kuma shugabancin al'umma.
A Kamarun nan to ya ɗauki zaɓen ƙasar nan ya danka wa Bahaushe, ya sanja kuma da Bahaushe. Akwai babban sojan general wanda yi nomi ɗaya ana mun da ya ƙara kuma.
Muna kuma ɗauke da shirin Ciki da Gaskiya wanda Sarfilu Hashim Gumel zai gabatar. To amma bari mu fara da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. Jiya Lahadi sojojin Sudan sun sake mayar da hambararren Firaminista Abdullah Hamdok domin ya jagoranci gwamnatin farar hula ta masu fafutuka bayan shafa makonni ana kazamar zanga-zanga da ta janyo asarar rayuka sakamakon hamɓarar da shi. Shugabannin farar hula da sojoji sun ce za a saki jami'an gwamnati da 'yan siyasa da aka kama tun lokacin da aka yi juyin mulki a ƙarshen watan Oktoba a matsayin wani ɓangare na yarjejeniya tsakanin sojoji da jam'iyyun siyasa da ya hada da jam'iyyar Umma Party mafi girma. Jami'an sun ce Hamdok zai jagoranci majalisar ministoci mai zaman kanta. Sun ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Amurka da sauransu sun taka muhimmiyar rawa wajen tsara yarjejeniyar. Juyin mulkin ya janyo suka daga ƙasashen duniya, inda Amurka da ƙawayenta da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi Allah wadai da har-har kan masu zanga-zanga adawa da juyin mulkin. Yayin da yarjejeniyar ta fara bayyana a Khartoum, babban birnin ƙasar, jami'an tsaro sun harba hayaki mai saka hawaye don tarwatsa masu zanga-zangar da suka tunkari fadar shugaban ƙasa. Hukumomin ƙasar Tunisia sun faɗa jiya Lahadi cewa sun kama bakin haure sama da 200 da suka yi ƙoƙarin isa gabar tekun Italiya a wasu ayyukan sa ido guda tara daban-daban. Kakakin dakarun tsaron ƙasar Hussein Idini Jababli ya ce a cikin yanayin yaƙi da bakin haure da ba bisa ka'ida ba, yankuna na sassa daga arewaci da kudanci da kuma tsakiyar ƙasar sun yi nasarar daƙile yunkurin tsallaka teku guda tara a daren ranar Asabar zuwa Lahadi. Dakarun tsaron ƙasar sun ce an yi kaman ne a cikin teku da bakinta, inda aka taimaka wa bakin haure 223 daga ƙasashen Afirka daban-daban da ya hada da 'yan Tunusiya 111. A ƙarshen watan da ya wuce, dakarun tsaron gaɓar ruwan Tunusiya sun ce sun daƙile yunkurin tashi har guda shida tare da kuɓutar da bakin haure 125 da ke kan hanyar zuwa Turai, inda 112 daga cikinsu sun fito ne daga yankin hamada Afirka. A farkon watan da ya wuce, 'yanci rani huɗu 'yan Tunusiya suka mutu yayin da wasu 19 suka ɓace bayan da kwale-kwalen da suke ciki ya kife a gabar tekun gabashin ƙasar. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da 'yanci rani 58,800 suka yi nasarar isa ƙasar Italiya tun farkon wannan shekara, yawancinsu ta teku. Labaran yana zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ƙungiyar da ta shirya tafiyar su zuwa ƙasar yankin Caribbean ta faɗa jiya Lahadi cewa an saki biyu daga cikin 'yan mishan na Amurka da Kanada 17 da aka yi garkuwa da su a watan da ya wuce, sai dai bata yi wani ƙarin bayani ba. Majami'un ba da agaji da ke Ohio sun faɗa a cikin wata sanarwa cewa sun samu labarin an sako biyu daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su a ƙasar Haiti. Amurkawa 16 da ɗan Kanada ɗaya da suka haɗa da yara biyar suna cikin waɗanda aka yi garkuwa da su a watan Oktoba bayan sun kai ziyara gidan marayu. Lamarin da ya bayyana matsalar sace-sace a Haiti, Wadda ta ta'azzara cikin rikice-rikicen tattalin arziki da siyasa da tashe-tashen hankula. Sai dai jami'an Haiti ba su ce komai ba da aka tuntuɓe su kan lamarin. A baya dai jami'an sun ce wata ƙungiya da aka fi sani da 400 Mawozo ta nemi da a bata fansar dala miliyan 1 ga kowane mutum.